Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma ga babban sirri, ga babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske mun zo muku da shi. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ado mace matar aure da take da miji tana ta so ta mallake mijinta saboda waƴansu dalilai nata. To insha Allahu ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Saboda wata macen za ka samu tana da miji, mijinta baya kyautata mata, baya wani kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Ita kuma tana ta so ta samu wani sirrin mallaka domin ta ga ta mallake mijin nan nata saboda ya riƙa kyautata mata, ya riƙa mata dukkan abin da take so. Kuma tana so duk abin da ta nema a wajensa ya ɗauka ya ba ta ba tare da wani gardama ba. Tana so duk abin da ta tambaye shi nan da nan ya ba ta ba tare da wani gardama ba. To insha Allahu ga sirrin mallakar miji mai ƙarfin gaske, ga laƙani na mallakar miji mai ƙarfin gaske mujarrabi insha Allahu ta'ala. Saboda wata macen ma za ka samu mijin nata attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya wani kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta, wasu uzurorinta duk babu ruwansa da su. To ita kuma tana ta so ta samu sirrin mallaka domin ta ga ta mallake mijin nan nata saboda ya riƙa mata dukkan abin da take so. To insha Allahu duk mace matar aure da take son mallake mijinta to ta yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan dai sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk wacce mace matar aure da take so ta mallake mijinta, to insha Allahu wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci da tasiri a wajenki insha Allahu ta'ala. Domin idan kin yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinki, inda a baya ma mijinki baya kyautata miki, baya wani ɗaukan ɗawainiyoyinki, baya wani kula da ke, in kin tambaye shi abu ma baya baki, duk abin da kika nema sai ya iya baki, to ki yi amfani da wannan sirri. Za ki mallake shi, za ki ga yadda mijin nan naki zai riƙa kyautata miki, zai riƙa miki dukkan abin da kike so. Sannan kuma duk abin da kika tambaye shi zai baki ba tare da wani gardama ba. Duk abin da kika nema zai baki ba tare da wani gardama ba. Ko kuma wata macen za ka samu tana tare da mijinta, idan mijinta ya ƙara aure to sai ka ga hankalin mijin gabaki ɗaya ya bar kan uwar gidan ya koma kan amaryar. To ta rasa yadda za ta yi uwar gidan, to ki amfani da wannan sirri ki sha mamaki da izinin Allah. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske, sai dai in mace ba ta yi shi ba insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar miji, idan mace matar aure tana so za ta mallake mijinta, to da farko mace za ta samo farar takarda, za ta samo tawada, za ta nemo itacen lalle. To kamar yadda kika ga an rubuta ɗin nan haka za ki rubuta. Yauwa, a ƙasan hatimin nan za ki ga wani rubutu an buɗe mi'ara. To za ki saka sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. Za ki sa sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. To bayan kin saka wannan takardar sai ki naɗe ta sai ta zama laya. Idan kin naɗe ta ta zama layan nan, To za ki ajiye ta ne idan ƙarfe 1 na dare ya yi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Idan kin yi alwalan nan, to sai ki zo sai ki yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan kin yi sallama, to za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To wannan layar sai ki ɗauko da sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin makisi na fiye abada, makisi na fiye abada. Da niyyar Allah ka mallaka min mijina wane. Allah ka lullaɓa zuciyarsa da sona da ƙaunana. Allah ka dawo da hankalinsa kaina. Allah ka sa ya riƙa kyautata min. Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so. Kuma duk abin da na nema wajensa Allah ka ba shi ikon bani ba tare da wani gardama ba." To ana yin wuridin makisi na fiye abada ɗin ne kullum 3,000 tsawon kwana 11. To a rana ta 12 za a samu zakaru manya guda uku sai a yanka, sai a gasa, sai a raba sadaka. Ita kuma wannan layar za a je murhu ne inda ake dafa abinci sai a sa ta sai ta ƙone. 'Yan uwa, bisalam.